Namijin kenan kashi na 10. Banda aikin asiri, ai yayi Sudan ba abin wasa ba ne ba. Mutumin da baya ɗaukan wargi amma ya zama mijinta ce sai yadda aka yi da shi. Kuma wasu mazan sakaci da addu'a ke sa kowane asiri aka yi yake tasiri akan su, sai dai su yi tabbaci sai abu ya faru a ce ai daga Allah ne. An sani, amma ai Allah ya ce ka tashi in taimake ka, bai ce ka kwanta ka yi ta bacci ba. Cikin Rufaida yana ta girma, ita kuwa Humaira ta fita daga idda tana shirin komawa gida, amma Hajiya ta ce sam ba da ita ba. Haƙurin da kika yi da Rufaida da Sudan bai ci in barki ki wulaƙanta ba saboda namiji. Ina so ki yi mini wata alfarma, kar ki sake ki nuna cewa wani abu ya faru ko da kin je gida. To Hajiya, insha Allah zan yi miki biyayya akan maganar ki, amma ina so ki bar ni in sanar da su Momi cewa an sake ni. Kul kar ki kuskura, kin cika sirka ta gari wacce dole sai na sa Sudan ya mai da ke, ko da kuwa yin haka zai sanadiyar rasa rayuwana ne. Tabbas Humaira kin kasance sirka ta gari, insha Allahu ke da yaya mutu raba, kuma ke ce uwar 'ya'yansa, kar ki ji komai, cewar Raihan. Nan suka zauna suna ta hira. Anisa ce ta kira Humaira suka gaisa, ta ce Humaira, ina so ki kwantar da hankalinki, ga wani sirri da zaki lazimce shi, zaki sha mamaki. Addu'o'i ne kala-kala ta gaya mata. Humaira ta ji daɗi ƙwarai, haka ta riƙe tana yi kullum, hatta Raihan sai da ta bata wannan sirrin. Bisam kuwa kullum addu'a take yi wa mahaifinta akan Allah ya dawo da shi hanya madaidaiciya. Rufaida ta haihu, ta sami yarinyar ta mace wacce aka sa wa suna Kubura, ƴan uwanta ne kawai suka dai suna suka cika gida. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah, wata ranar Laraba Rufaida da ta yi baƙuwa, ƙawarta ce ta kud da kud, amma bata yi aure ba, da yake karatu take yi. Mufi, kin watsar da ni ko nema na ma baki yi, kin kyauta Rufaida, ke kaɗai ce bana ji. An ce kina da kishi, ba na ji an ce kina da kishiya ba? Rufaida ta ce Mufi kenan, kin san ina da jarumar uwa wacce bani da kamar ta, ai tuni na sa aka yi waje da ita, tana can gidansu. Mufi ta ce Allah ƙawata, gaya mini inda kika shiga kika fitan mana. Mufi ta ce da fatan jarumin naki baya gida. Eh baya nan, ya ce yayi mana shiri ne zamu fita ma mu bar ƙasar mu je mu dan ƙetare waje. Ayin baki labari, a can wajen boka garin saka daɗi muka je, yayi mana komai, amma fa gaskiya bokan nan ɗan iska ne, dan sai da ya dinga kasancewa da ni tamkar wata matar shi, gashi da shegen ƙazanta. Ta faɗi tana taɓa baki, wallahi in ya fara sai ki ji kamar baki a duniya saboda takaicin shi ma ni da nake ji. Ya Allah ka tsare mu da aikata fasadi da zina da auren mu, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyar mu, amin. Kwanaki haka ya ce mini dole sai na nemo gashin gaban Sudan ɗin, haka kuwa na zo na yi masa dabara, na ce zan yi masa shaving, da haka na samu na ɗiba. Yaya Sudan ko yayi mantuwa ya dawo ya ɗauki zai ɗauki ATM ɗin shi, ya ji suna hira da ƙawarta, ya tsaya don ya ji abin da suke cewa. Rufaida ta ci gaba da cewa wani tsoka ya bani ya ce in saka shi a gabana ya kwana, washe gari in yi wa Sudan farfesu, aiko haka na yi, ya cinye tas har da roman. Mufi ta ce kai Rufaida, gaskiya ke masifa ce. Har kika kwanta da wani ƙato sannan kika bawa Sudan naman da kika sa a jikinki ya ci? Tabbas rashin imanin ki ya kai rashin imani. Shi kuwa Sudan yana jin haka ai tuni ya fara kakarin amai. Ai tuni ya faɗi ya dinga kwararo amai tun daga saman bene sai da ya sako ƙasa. Ƙarar da suka ji ne ya saka su dawowa hayyacinsu cikin ruɗewa. Mufi ta ɗau jakanta ta gudu, ita kuwa Rufaida ta rufe ta ruɗe, ta kira ƙaninta Hadi ya zo suka wuce da shi asibiti. Shi kuwa babu alamun suka wuce da shi asibitin shika, babu alamun ladama a fuskar Rufaida. Hamza ne ya zo ya tsaya a kansa, amma bai san duniyar da yake ciki ba. Baya ko motsi sai dai da taimakon oxygen haka yake mai da numfashi. Tun da Rufaida ta wuce gida bata ƙara waiwarsa ba har dare, gashi likitoci suna ta tambayar ƴan uwansa. Hamza ne ya kira lambar Rehan amma ta ki zuwa, ya kira lambar Hajiya nan ma a rufe. Ya kira Humaira lokaci guda ya samu, ita ma kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma wata zuciyar ta ce da ita ta ɗauka. Hello, ina magana da Rufaida matar Alhaji Sudan ne? Humaira ta yi ƙarfin ta ce eh. Eh to ina jin dai kayi ɓatan lamba ne. No, ba ɓatan lamba ba ne ba, Hamza ne abokinsa. Humaira ta ce gaskiya wrong number ne, ka sake dubawa. Karab ta katse wayarta. Tsaki Humaira ta yi ta ce yanzu za a fara damuna daga jin na gama idda, ba su san cewa har yanzu ina son mijina ba. Sharrin mace ne kawai, a fili take wannan maganar. Ashe ta yi shuka ne a idan makwarwa, wato Fusam. Tsayawa Fusam ta yi ta laɓe tana sauraron ta, lokaci guda ta ji tausayin momin nata. Ta ce insha Allah momi zan share miki hawaye, kuma abba na sai ya mai da ke kusa. Na san ko yana so ko baya so ma. Fitowa ta yi daga ɓangaren nata.
Ta ce, "Momi, ke da wa kike magana ke kaɗai?" "No Fusam, ba magana nake yi ba, wallahi wasu ne suke damuna a waya. Ina jin irin masu haɗa namba ɗin nan ne su kira." Humaira ta faɗa haka tana miƙewa. Barin wayar ta yi ta shiga kicin don ɗaura musu abinci. Fusam ta harɗa ƙafa ta ce, "Wai ji, wai ni momi za ta mai da doluwa. Ta layance mini saboda kar in gane bata san na ji komai ba. Lallai ma." Dariya ta kece da ita lokaci guda karan wayar ta tsaye da ita. Saurin ɗauka ta yi ta fice bayan gadin ta shiga. Ta ce, "Hello, waye?" "Hamza ne, da wa nake magana?" Fusam ta ce, "Ni ce nan Fusam." Lokaci guda Hamza ya ji wani sanyi ya ce, "Daddyn Yusra ne. Daddyn Yusra ne da kuke zuwa makaranta ɗaya." "Ok, na gane, abokin daddy, lafiya kuwa? Ina momin taki?" Fusam ta yi shiru ta ce, "Bata nan. Please in ta zo ki ce mata daddyn ki ne yake asibiti, ba shi da lafiya sosai." Zara idanuwa Fusam ta yi tare da cewa, "Ba daddy na ba ne ba, ni ba ni da daddy, haka ma momi ba matarsa bace ba saboda ya kore ta. Ina cewa yana da wata matar, kai kira ta ka sanar da ita, sai an jima." Karab ta katse wayar, ashe momin nata tana da rana, barin ma ya gani. Blocking lambar nasu ta yi dan saboda kar ya sake damar sake kiransu. Ta ajiye wayar a matsuguninta ta ficewar ta ɗakin Raihan ta nufa. Ta ce, "Anti, ina da wani saƙo. Wai kin ji wai daddy na yana asibiti?" Raihan ta ce, "Yauwa, yayi kyau ai, babu inda za mu ko a ƙofar waje. Tsawon wata 4 ba mu sa sha idon mu ba, sai yanzu aje mu je, babu inda za mu. Ina ce yana da matarsa wacce yake so, wacce ta yi masa komai, ta maye masa gurbin kowa. Kar ki faɗa wa kowa ai anti, tuni na yi blocking ɗin number saboda momi ma bata san cewa an kira ta ba." Hajiya ce ke bacci, tashi ta yi da mummunan mafarki cewa Sudan ya rasu. Hankalinta a tashe yake, fitowa ta yi tana kwalawa Raihan kira. Na'am ta amsa, zama ta yi akan kujera mai cin mutum biyu ta ce, "Wani mugun mafarki ne akan yayanki Sudan. Allah ya sa lafiya, hankalina duk ya tashi. Allah ya kare mini shi." Raihan ta ce, "Hajiya, kina nan kin damu da shi, kila ma ya ci ya ƙoshi ne shi yasa kika yi mafarkinsa. Sannan Hajiya, mutumin da bai damu da ke ba shine har zaki samu kanki damuwa?" Amma Hajiya ta nisa ta ce, "Raihan, hannunka baya taɓa rufewa ka yanke kayar. Haka duk lalacewar masa ta fi ƙarfin kashin shanu." Rufaida tana can hankalinta kwance, bata damu da ko ta ji zancen da yake wakana akan Sudan ba, sannan kuma zancen da suka yi da Mufi ma duk bai dame ta ba. Ummar Rufaida ce ta kira ta ta ce, "Kashinmu ya bushe, yau Umman Sudan ya ji duk wani sirri namu. Yau Umman Sudan ya ji duk wani sirri namu, duk da bana ganin ta, amma na san ba ƙaramin razana Rufaida ta yi ba." Rufaida ta ci gaba da cewa, "Yanzu haka yana gadon asibiti ba shi da lafiya, bai ma san wa yake kansa ba. Ni dai gani a gida can na bar shi, kuma kin san zaman da muke da su Raihan, zaman doya da manja, ko na kira su iyakaci su wulaƙanta ne, su gaya mini magana tun bare Raihan da muke takun saka da ita. Dan Allah Umma ki zo yanzu." Rufaida ta kara da cewa, "Allah ya kawo ki lafiya Umma." Ko minti 20 ba a yi cikakke ba sai ga ta zama ta yi ta ce, "Kar ki ji komai yata, babu abin da zai faru insha Allahu. Zan sa a shafe masa tunani, ko da wasa ba zai taɓa gaya wa kowa ba, ko da wasa ba zai tunkare ki da maganar ba ma. Ai ba zama za a yi ba, yanzu akwai wasu 'yan kuɗi a wajenki wanda za a yi abin da ya kamata da shi?" Rufaida ta ce, "Eh akwai, amma ba su da yawa sosai. Ko dai in baki gwalagwalai na ne Umma a siyar saboda a samu kuɗi masu yawa?" Ummanta ta ce, "A'a, bar su saboda gudun gorin kishiya. Za su yi amfani wata rana, ke dai ki ƙara adana su." Rufaida ta ce, "Yo Umma, wa zai dinga kwana da shi? Kin ga fa tun ranar ban san me ake ciki ba." Umma Rufaida ta ce, "Maza ki tashi ki dafa abinci mai rai da lafiya, ki baɗe shi da sinadarai, ki kwashi su bargo da kayan buƙata ki je ki ringa kwana. Ba Kande tana nan ba, kullum ta haɗa abincin safen rana da dare, ba za a rasa mai zuwa ya ɗauka ba. Allah ya kare mu da irin waɗannan iyaye." Sudan dai jiki babu sauƙi sai a wajen Allah. Rufaida ce ke zaune a wajensa, amma komai za ta yi mai a wulaƙance take yin sa saboda daman babu su a ranta kwata-kwata. Hajiya ta ƙara nisawa tare da cewa, "Ko babu komai Sudan a ciki na ya kwanta tsawon wata 9 da kwanaki, na haife shi, na ɗora shi akan cinyata har ya kai matsayin da yake a yanzu. Bata ɓaci ba dan na kula da lafiyar shi, abin da mutane da dama suka kasa ganewa kenan. Da zarar ɗansu ya shiga wani hali ko ya lalace sai su zubar da shi, su kasa ko da waiwayensa, wasu ma har cire su suke daga cikin jerin 'ya'yansu. Amma duk uwar da kika ga ta yi haka to ba ta da imani, haka kuma daga sama ta samu ɗan ba naƙudarsa ta yi ba." Hajiya ta ƙara da cewa babu uwar da za ta haifi ɗanta ta ce ba ta son shi. Haka addu'a ita ce abin da uwa za ta ringa yi wa 'ya'yanta, saboda addu'ar uwa ga ɗanta babu shamaki. Raihan ta ce, "Na sani kuma duk na ji, dan yanzu haka ma ɗan naki yana gadon asibiti an kwantar da shi ba shi da lafiya. Sai ki miƙe mu tafi asibitin ai, ki yi jinyarsa, saboda ni dai babu inda zani ma. Na ma fasa zuwa, haka Humaira ma babu inda za ta tunda ba auren ta yake yi ba." Busam da ke zaune ta ce, "Barani kuma Bare ni kuma da baya so ya haɗa idanu da ni. Kin ga ko Hajiya ke jinya ya kama. Tashi suka yi suka fice hankalin su kwance. Ita kuwa Humaira da ke tsaye ta gama jin duk abin da suka ce, ta ji babu daɗi a ranta, saboda har yau tana son mijinta, haka shi ma ta san bai daina son ta ba. Lokaci guda Hajiya ta bata tausayi, zagayowa ta ce, Hajiya, maganar da kika faɗa gaskiya ne, hannunka baya taɓa rufewa ka yanke shi kayar, saboda kullum burinka da fatanka bai wuce a ce hannun naka ya gyaru ba. Hajiya runguma Humaira ta yi tare da cewa, Allah ya yi miki albarka duk da illar da Sudan ya miki, ashe har yanzu da sauran sansa a cikin zuciyarki. Humaira ta ce, Hajiya, ba sansa ba ne a cikin zuciyata, tausayinsa nake yi. Ai Humaira, idan babu su babu yadda za a yi ka da tausayinsa. Haka ne Hajiya, har yau har gobe ina son yaya, amma sai dai bana jin zan ƙara haɗa idanuwana da shi. Rufaida tana can hankalinta kwance, bata damu da ko ta ji zancen abin da yake wakana ba ma a ɓangaren su Humaira. Hamza ne ke zuwa kullum ya gaida shi, da yake shi ma likita ne amma fannin likitan yara. Kullum sai ya kira Humaira amma ta ki ɗauka, sai can ya tuna wayar Hajiyar Sudan, bugu ɗaya ya samu yayi farin ciki ƙwarai, amma sai ya ga Rufaida ta ɓata rai. Dr. Hamza ya ce, Hajiya, Sudan yau kwanan shi 2 a asibiti, ba shi da lafiya, ya karye a kafa, sannan ya samu rauni, amma har zuwa yanzu baya ko iya ɗaga hannun nashi, gashi an ce ana buƙatar jini leda 2. Ina so ku zo a gwada ko za a dace. Hajiya ta ce, a wani ɓangare kuke? Ya ce, muna ɓangare na 3 na shashin maza. Rufaida ta miƙe ta ce, kar ka sake yi min shishigi a cikin al'amuran mijina, in ya mutu ai a daɗi na in juya duk abubuwan da nake so yanda nake so, in yi wanka na akan me zaka kira su, ainihin jinin nake so ya ƙare. Kallon da Hamza yake yi ya ce, aniyar ki ta biki, haka zan sa dan haka zan sa tsatsauran tsaro a kanki, dan a yadda nake gani baki damu da ran mijin naki ba, bare kuma lafiyarsa. Dr. Hamza ya ƙara da cewa, sakaryar mata wacce bata da imani, kowace daƙiƙa kika gani a cikin ɗakin nan bata da wani buri illa mazajen su ko wani nasu ya rayu cikin ƙoshin lafiya, babu wacce ke son rasa mijinta ko dan yaranta, duk da an san mutuwa rigar kowa ce. Amma ke gashi kina takama da dukiya, wallahi babu wata dukiya da za ta daure in har ba a yi amfani da ita ta hanyar da ya dace ba. Haka ki tuna gadon mace da namiji ba ɗaya ba ne ba, ki sani baki da wani kaso. Fu ya fice kamar zai tashi sama saboda bakin cikin da yake ɗiban sa. Ita kuwa Rufaida yar ƙunar bakin wake ko a gefen gyalanta. Hajiya kam shiri ta fara yi gadan gadan, direba ta kira ya goge mata mota. Kicin ta shiga ta ce masu Raihan, ni dai na tafi tunda ba ku damu da ɗan uwanku ba. Fusam ce ta yi murmushi tare da cewa, Hajiya kenan, Allah ya kiyaye hanya, sai kin dawo, za a kira direba ya zo ya amsa miki abinci, amma zuwa lala lala. Hajiya ta ce, yi mini shiru ja'ira, su da sarkin surutu ba ta gajiya, ubanki ne dai. Hajiya kenan, uban da ya damu da rayuwar yarsa shine kowane ɗaya yake alfaharin kira uba. Ni ko kin ganin nan Allah ne gata na, momi ce gata na, anti ce gata na, sai kuma ke. Masu saurare, anan zamu dakata, ku dakace mu a shirin mu na gaba.